Malam Abdulrashid, waɗanne abubuwa kake gani, ko in ce waɗanne ababe kake gani wanda ya haddace Alƙur'ani da wata riwaya guda ɗaya kuma yake son ya nutsa cikin riwayoyi, wasu abubuwa kake gani ya kamata ya tanada kafin a ce ya nutsa cikin neman ilmul qira'at?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, assalamu alaikum. Hakika shi wannan fanni na ilmul qira'at fanni ne wanda yake mai faɗi ƙwarai da gaske, kuma yana daga cikin abubuwan da masana wannan fanni suke ba da shawara shine abu mafi mahimmanci ga duk ɗalibin da yake buƙatan ya kutsa wajen sanin ilimin ƙira'at. Abu na farko da ya kamata ya ba da mahimmanci shine ya samu itƙani na jaudatul hibs a karin fari, ma'ana riwayan da ya haddace Alƙur'ani da ita, to a samu wato tilawa mai ƙarfi. Idan ɗalibi ya samu tilawa mai ƙwari ƙwarai da gaske a riwayan da ya haddace Alƙur'ani da ita, wannan zai taimaka mashi ƙwarai da gaske yayin da a wato ya nufaci kutsawa cikin sauran ƙira'at, domin a waɗannan ƙira'at akwai bambance-bambance kamar yadda muka sani da dama a tsakaninsu, wanda idan mutum bai samu hadda mai ƙwari ba a karin fari, to sai ya zama na yayin da ya ɗauko wata riwaya yake buƙatan ya yi, sai ka ga ba a samu wato jauda ba a cikin ita waccan riwaya da ya ta farko da kuma riwayan da ya ɗauko ta biyu. Sai ka ga ana samun ikhtilat, ko kuma ya rasa samun wato kyakkyawan tantancewa tsakanin ita riwaya shi ta farko da kuma riwayan da ya ɗauka ta biyu. Kenan wajibi ne, kamar yadda malamai suke ba da bayani, cewa mutum ya samu kyakkyawan tilawa mai ƙwari a karin fari. Don haka ya so da dama za ka ga idan ɗalibi ya je wajen masana wato a riwayat yana so ya ƙara faɗaɗa iliminsa, farko suna fara ƙwanƙwasar shi su ga cewa yaya wannan riwaya tashi take ta farko, kafin a ba shi dama ya shiga wannan riwaya da yake buƙatan kutsawa. Domin idan aka bar shi ya kutsa waccan riwaya ta gaba, to za a yi wato menene, haihuwar guzuma ko, sai zama na ita waccan ba ta ta farkon, ta biyun ma kuma ba ta, ba za ta samu yadda ya kamata ba. Amma in dai aka samu jauda a riwaya ta farko, to da ikon Allah duk riwayar da mutum ya ɗauka za ka ga cikin sauƙi ya samu ita ma inganci a cikin wannan riwaya ta biyu ɗin.
Allah ya saka wa Alhafiz Al-Ghani da alkhairi.
To amin. Amin.
Kai tsaye za mu mai da abu magana.